Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rugar Miji. Bello ya juya ya fita yana yamutsa fuska, cikin ranshi yana ta regretting kiran Amir. Fahad na fita ya shiga mota ya nufi gidan Umma, don bai san ya zai yi ba. A mota hawaye yake ta yi duk lokacin da ya tuno ihunta da jinin da ya zuba, sai ya ji hawayen tausayinta sun zubo mishi. Ya samu ya isa gidan Umma, suna zaune suna kallon fim ɗin su Bosho, Munafikin Mata. Suna ta dariya inda yake faɗa wa Hafsa Idris cewa Jamila na gudu wari take. Sai ya toshe hanci yake bacci saboda tusa. Kwasar dariyarsu kawai suke hankali a kwance. Ya shigo main falo wuji-wuji da shi, riga duk jini. Dukkansu fara'ar da ke fuskarsu ta gushe. Ya je wurin Umma ya zauna ƙasa tana kan kujera, ya ɗora fuska a kan cinyarta ya saki kuka. Umma ta ɗora hannu ta tallafo fuskar shi, zuciyarta na harbawa da sauri ta ce, "Me ya faru, Fahad? Jinin mene ne a jikinka haka?" Yana kuka ya ce, "Umma, na yaudari kaina. Na doki Fasilat har ta yi miscarriage." Umma da su Lady suka ɗau salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma kamar za ta kuka ta ce, "Me ta maka da za ka ɗauki wannan hukuncin? Fasilat ce fa, matar da kake so. Me yasa za ka yi haka?" Muryar shi na rarrabuwa ya ce, "Na ga pictures ɗinta da wani a wayarta. I try my best, na kasa controlling kaina shine na doke ta." Umma ta yi shiru, hawaye suka zubo mata na tausayin baiwar Allah. Ya ci gaba da cewa, "Na kai ta asibiti. Wani doctor ya kira yayanta ya faɗa mishi, ina komawa na samu sun ɗauke ta sun tafi da ita. Ya zan yi ne, Umma?" Ya ci gaba da kuka, su Lady suna hawaye suka tashi suka bar main falo. Umma ta samu ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Sun yi daidai kuma sun kyauta, ko ni ce abin da zan yi kenan. Ban ji daɗi ba da ɗana ya kasance mahaukaci mai dukan mata ba. Don duk namiji mai hankali ba zai iya ɗaukar hannu ya daki matar shi ba. Bare Fasilat, yarinya mai ladabi da biyayya, mai son ka, mai addini, amma har ka iya cutar da ita. Ka yi wa kanka ai, don ba za ka taɓa samun kamar ta ba." Yana hawaye ya ce, "Umma, don Allah ki taimaka min, ki je ki ba su haƙuri. Wallahi ina son ta, kishinta ne ya sa ni haka." Umma ta ce, "Yau kishi hauka ne? Ko kai kaɗai ne mai kishi a duniya? Sa'ad ɗaya daga cikin Mubashshirina Biljanna ya ce da zan kama wani a kan shimfiɗar iyalina, da zan sare shi da adda kuma ta wurin kaifin zan sa. Sai sahabbai suka yi ta mamakin kishinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Shin kuna mamakin kishin Sa'ad ne?" Ya ce, "Wallahi ni na fi shi kishi kuma Allah ya fi mu kishi gaba ɗaya. Ba kai kaɗai ne mai kishi ba, Fahad, amma kishi bai kamata ya raba ka da hankalinka da imaninka ba. Har ka yi kisan kai ko a gadon ka same shi. Ka san yaya suke da ita ne? Shin kai ba ka ɗaukar pictures da wasu lady da su Ramlat? Wai duka ne har zai zubar da ciki? Wallahi Fahad ba ka yi ba. Ni ban da taimakon da zan maka. Sai dai zan baka shawara. Ka koma wurin malamai. Ka ƙara neman ilimi, saboda da kana da ilimi wadatacce, da baka aikata haka ba." Ta ɗauke kanshi ta tashi za ta haye sama. Ya waiwaya fuskarsa gwanin tausayi ya ce, "Umma, tafiya za ki yi?" Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "I, tafiya zan yi, ko zaunawa zan yi na taya ka kuka? Ka tashi ka bar min gida." Ta haye sama ranta a ɓace. Wasu zafafan hawaye suka zubo wa Fahad. Dama a nan kaɗai yake tunanin samun sauƙi. Kuma ita ma ta hau. Kuma ita ma ta hau. Ya daɗe zaune sannan ya tashi ya fita ya nufi gida. Yana zuwa ya danna hon. Yana zuwa ya danna hon. Ba ko ɗagawa Baba Tsoho toilet ya ji oda ta yi yawa, ko tsarki bai samu ya yi ba. Ya fito da gudu ya ja gate ɗin da yake sliding ne. Fahad da kanshi ke jikin sitiyari ya ɗago ya ja motar cikin gida. Ya kai kusan 15 minutes zaune sannan ya fito ya shiga cikin gidan. Ɗakin Fasilat ya nufa, zuciyar shi na harbawa tuno jinin da ke kwance a ɗakin. Ɗakin a buɗe yake.
Ɗakin a buɗe yake, yana zuwa ya yi tsaye ya dafe ƙofa ya sa sabon kuka. Ɗakin duk jini ba kyan gani. Ya ƙarasa ciki yana ta kuka, ya yi zaman dirshan gaban gudan tsokokin da ke a wurin, yana ta kallon su yana kuka. Yake tuno maganar Fasilat, amma ka sani cikin nan shine farin cikina. Shi nake burin gani a yanzu. Na baka amanar shi, kar ka bari wani abu ya same shi. Da kuma inda take cewa zan haifar ma baby boy ka samu friend. Kamar ɗan maye ya fara magana, me yasa za ka zube? Ina son na ganka a raye. Ban yi don na cutar da kai ba. Ka tafi ka bar ta, she love you. Za ka guje ta? Me yasa ba za ka haƙura ba? Maganganun duk ga su nan ya daɗe yana sambatu. Har ya kai aya ya yi kwance a wurin. Can zuwa ya tashi ya samo leda ya sa hannu ya fara kwashe abin da zai iya kwasuwa. Ya gama ya ƙulle ya ajiye a gefe. Ya cire shirt ɗin jikin shi ya goge abin da ya samu. Ya fita ya ɗauko mopper ya zo ya goge wurin sosai. Ya kuma sa fresheners, duk da haka sai da ɗakin ya ɗauki ƙarni. Ya fita ya je can garden ya yi rami ya rufe ledar da rigar. Ya dawo ya shiga toilet ya sakar wa kanshi ruwa yana ta maida numfashi. Yana cikin cuɗa jikin shi ya tuno yadda ya ja Fasilat daga toilet ɗin tana cikin cuɗa jikinta. Ya kai wa bango naushi yana jin haushin kanshi. Wayar Fasilat ta faɗo mai a rai, ya yi sauri ya fito ya ɗauke ta, duk ta tarwatse ba za ta ƙara amfanuwa ba. Ya buɗe ta ya cire SIM ɗinta wanda take chat. Ya ɗauko one of his phone ya sa SIM ɗin. Ya sake downloading WhatsApp ya restoring, duk message suka dawo ciki. Ya koma cikin chat ɗinta da Baffa, bai ko buɗe pictures ɗin ba. Ya wuce gaba don kar zuciyar shi ta tarwatse. Fasilat da ta ga pictures ɗin ta ce, "Baffa, ka yi haƙuri. Please, ban san ya aka yi na missing contact ɗinka ba. Ya gida, ya su Hajiya da Alhaji? Ashe har yanzu kana da wannan pictures ɗin, ya yi kyau sosai." Baffa ya ce, "Lafiya lau suke, ba dole ki yi missing number ɗina ba tunda kin yi aure. Thank God an sa min rana jiya, ni ma zan angwance." Fasila ta tura dariya ta ce, "Wai da gaske? Ya aka yi ban sani ba?" Ya yi dariya ya ce, "Young girl, ai Ummi da za ki ji Ya ce, "Young girl, ai Ummi da za ki ji gunta ba ta nan. Na san kuma wannan muskilin ba zai kira ki ya faɗa miki ba." Fasila ta tura mishi smiling face ta ce, "Na maka murna, wace ce ita, ta kai ni kyau?" Ya ce, "Ke ɗin me? Kyakkyawa ce ajin ƙarshe." Fasila ta ce, "Mu ganta inda gaske ne." Ya yi dariya ya ce, "Ban da sharri fa." Ta ce, "Allah a'a, kawai ina son ganin ta ne." Sai ya turo mata pictures ɗin wata black beauty. Jibgegiya, mai dogon hanci da wawakeken baki, tana da ido, she is cute. Fasila ta tura mishi haɓa. Fasila ta tura mishi, "Haba Baffa, wannan doshimar ina za ka ajiye ta?" Baffa ya ce, "Kambu, matar ta ce doshima." Fasila ta tura mai, "Sorry, sorry." Ya ce, "Ke ni ba na son fararen mata. Ni fari ita fara abin ai yayi yawa. Na fi son baƙa mai ƙiba, shi yasa sai da na darje. Amma ai tana da kyau, duba sosai. In kuma sharri ne sai ki ta yi." Fasila ta ƙara kallon pictures ɗin, ita dai a wurinta ba ta da kyau. Abin mamaki ma ya bata yanda yake kyakkyawa amma wannan yake so. Lallai so makaho ne. Ta ce, "Allah ya sa alheri, gaskiya tana da kyau. Ka gaida ta kafin mu san juna." Ya ce, "Wannan is not a villager, wayayyiya ce, digiri gare ta akan microbiology. A wani hospital ma take aiki, ki bari gobe in na je. A wani hospital ma take aiki, ki bari gobe in na je wurinta zan kira ki video call. Amma ta WhatsApp sai ku gaisa da ita ki ƙara ganin ta sosai. Allah ta haɗu kuma tana da hankali." Fasila ta ce, "Hmm, Allah ya kai mu na ganta." Daga nan sai chat da ya turo mata yau wanda bata gani ba. "Aljana, ya kika tashi? Ga ni wurin Wasila, zan kira ki yanzu." Sai kiran. Fahad ya sa hannu ya ta bugun kanshi yana hawayen da na sani. Why ban tsaya na karanta message ɗin ba? Me yasa za ta ɗauki picture da shi? Dan yana cousin ɗinta? Ai zai iya aurenta, don me za ta sakar mishi jiki? Yana jin wani malolan baƙin ciki a maƙoshi ya ce, "Ya Allah ka rage min kishin nan. Na zauna lafiya, ka sa min haƙuri a kan danginta. Don ba na ƙaunar na ga tana mu'amala da kowane namiji. Ni ko na ce in sun bar maka ita ko?" Ya tashi zuciyar shi na ciwo, ya saka kaya ya tada sallah, har an yi la'asar ya yi su a haɗe. Bai taɓa addu'ar Allah ya rage masa kishi ba, sai ga shi yau shi ne ke kuka. Yana roƙon Allah ya rage masa kishinsa. Yana gamawa ya tashi ya fita direct gidan su Fasilat ya nufa, amma gidan a kulle. Don duk suna asibiti.
Ya daɗe yana kallon ƙofar sannan ya juya ya nufi asibiti. A asibiti Amira ta farko a firgice, Aisha ta riƙe tana rarrashi. Amira tana kuka take cewa, "Ina anti? Ni ki kai ni wurin anti." Suna haka Fahad ya shigo ya ƙarasa bakin gadon da sauri yana faɗin, "Sannu princess." Amira na ganin shi ta rintse ido ta gum, zuciyarta na har Amira na ganin shi ta rintse ido ta yi gum, zuciyarta na harbawa don matsanancin tsoron shi take ji. Aisha da ke hawaye ta kalle shi, ya riƙo hannun Amira ya ce, "Princess, open your eyes. Ni ne fa babanki." Gab gab hannun Amira ya ɗauki rawa, ta ƙara rintse idonta, yanzu in akwai abin da ba ta son gani bai fi daddynta ba. Aisha ta zare hannun shi tana hawaye ta ce, "Ka tashi ka fita. Ba ta son ganin ka, tsoron ka take ji. Kar ka ƙarasa rikita min ita." Ya yi kasake yana kallon ta ya ce, "Ƙarya kike yi." Ya mai da hannu ya riƙo Amira ya ce, "Amira, it is me. Ina son ki, daddynki ne fa." Amira ta fasa ƙara idanunta a kulle wadda ta sa sai da Fahad ya saki hannunta. Amira na kuka ta ce, "Ba na son ganin ka. Ka matsa daga kusa da ni." Ya fito ido waje, "Amira, ni ne fa dad ɗinki. Ba kya son gani na in yi nesa da ke?" Amira ta ce, "Mommy, please take me to big mom house. I'm scared here." Aisha ta ce, "Don Allah ka fita ka bar mu. Ba dole ta ji tsoron ka ba, yanda kake dukan mu tana gani tana jin, don Allah ka fita." Fahad ya tashi ya fita yana ta tariyo maganganun Umma da Amira. Wai ‘yarsa ce da kullum take cewa tana son sa ita ce ke cewa ya nesa da ita. Ya shiga motar ya yi zaune ya kasa ma hawaye sai zuciyar shi da ke ƙuna. Ya daɗe yana zaune sannan ya nufi gidan Momi don ya faɗa mata Amira ba lafiya. Ko kaɗan bai da niyyar faɗa mata abin da ya faru, amma ya san ta sani. Har lokacin Basilat ba ta farfaɗo ba daga baccin da take. Dukkansu tun safe har yanzu bayan la'asar ba wanda ya ƙara wa cikin shi komai. Ita ko Jamila gidan Siyama ta wuce tana ta kuka. Ta faɗa wa Siyama abin da ta yi, ta ce don Allah ta je ta ba ta haƙuri. Ba ta son su mama su ji. Siyama shiru ta kawai jin abin da Hajiya ke yi da tsiyar da Jamila ta yi. Sai da mijinta yayar mamar Jamila ya dawo cin abinci sannan Siyama ta faɗa mishi abin da Jamila ta yi. Ta ce an jima zai kai su su ba ta haƙuri. Ran shi ya ɓaci ya kira Jamila ya rufe ta da faɗa, "Ke don uwarki saboda yana kai dare bai dawo ba shine za ki je ki wa Hajiya wulaƙanci? Ke wallahi a aljanna kike in kika ji matsalolin uwayen mazan wasu, sakara shashasha. Haka nan za ki rusa mana zumunci. Ki kama kanki wallahi, in kuma so kike ki zama ƙaramar bazawara to tashi ki ban wuri." Jamila ta tashi tana kuka ta fita. Cikin kwantar da hankali Siyama ta ce, "Ka yi haƙuri, yarinya ce, nan gaba ko an ce ta yi ba za ta yi ba. Allah ya sa Hajiyar ta haƙura." Ta yi shiru tana tunani don ta san Hajiyar ma ba ta kyauta ba, kuma za ta yi mata magana ko ba yau ba. Motar su Khalil ta yi nisa da tafiya, sun kusa kaiwa Batsari, tunda ya shiga counter ɗin shi kawai yake latsawa yana lazimi. Daidai gadar wani ƙauye Kurmiyal wata mota ta ƙwace wani direba ta zo ta banki motar su Khalil. Ƙarfen da ya kare gadar ya ɓalle, duka motocin suka afka cikin gadar a kife. Suna faɗawa suka kama da wuta gaba ɗayansu. Kafin mutane su taru mutanen ciki tuni sun ƙone, ko da mutane suka zo ba ka jin sautin komai sai fas fas. Jikin mutane na fashewa, mutane suna ta zuba ƙasa da ruwa kafin motar kashe gobara ta zo. Daga Katsina zuwa Kurmiyal akwai 'yar tafiya don sun fi kusa da Batsari, shi ya sa abin ya ɗauki mintoci. Wutar ba ta mutu ba har 'yan kwana-kwana suka zo aka kashe wutar. Ranar 'yan ƙauyen Kurmiyal sun ga tashin hankali, tsoron Allah ya ƙara shigar su. Waɗanda suka manta da Allah ranar sun tuna shi, sun koma a gun shi. Ga gawarwaki sun yi baƙi ƙirin, wasu sun fashe, wasu sun ƙwarƙwarje, wasu hanji a waje. Yara, jarirai, maza, mata, samari da 'yan matasa. Kusan rai 15 don waccan motar J5 ce. Ba jimawa police suka zo aka ɗauke su zuwa mutuwari kafin a samu danginsu dukkansu sun mutu ƙurmus. Dandanan gidajen rediyo suka fara baza labarin. Hajiya Aminiyar rediyo tana zaune tana sauraron rediyo ta ji haɗarin. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Ta yi sauri ta kashe rediyon ba arziki tana rawar abin zama. Ta shiga ɗaki tana haki ta ɗauki waya ta kira Mamar Jamila. Mamar Jamila da bata san abin da ke faruwa ba ta ɗauka da sallama. Hajiya bata ko amsa ba ta ce, Khalil ya iso nan? Mama Jamila ta ce, a'a, Khalil bai zo ba. Ya taho ne? Ba ta ida magana ba wayar ta tsallafe daga hannun Hajiya. Ta zame ƙasa zaune saboda ƙafafunta da ke ta rawa. Ta ɗaura hannu a kai ta fasa ƙara, na shiga uku, na bani, na lalace, wayyo Allah, Khalil ɗina ya mutu. Ya tafi ya bar ni. Hawaye kamar famfo suke zubar mata, ihun da take ta rabkawa ya sa sai da maƙwabta suka shigo gidan suka riƙe ta suna tambayar ta ba'asi. Allah sarki rayuwa, in Allah ya so cikin ƙiftawar ido sai kaga duniyar ta zama empty. Mutum ba a bakin komai ba, amma mun samu duniya mun shantake. Ko tunanin mutuwar ma ba ma yi, kamar a nan za mu dawwama. Mun manta da ƙiyama muna ta tsiya. Ya Allah, ka kyautata rayuwarmu, ka sa mu cika da imani, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka ji ƙan dukkan musulmai maza da mata, ka musu rahama, ka ji ƙansu, domin kai mai rahama ne mai jin ƙai. Cikin gigicewa Hajiya take ce musu, na bani, Khalil ɗina ya mutu, ya yi accident ya mutu. Matan suka ɗauki salati, jikinsu ya yi sanyi domin Khalil mutum ne har mutum. Yana girmama mutane, ba za ka ce ga abokin faɗan shi ba. Yana da haƙuri, uwa uba yawan ibada. Hajiya ta ce, Hajiya Rabi, don Allah ku ce bai mutu ba, bai mutu ba ko? Na san ba zai mutu ya bar ni ba. Ban da shi cikin motar nan, wallahi babu shi. Matar da aka ce ma Hajiya Rabi ta kalli abokiyar zaman ta ce, Hajiya Zaliha, ki kira Alhaji ki faɗa mishi ya faɗa ma Manu. Na ji labarin accident ɗin yanzu ina jin rediyo, sai su je su dubo inda shi sai su san ga sai su ɗauko gawar shi a mishi sutura. Zaliha ta juya da sauri ta shiga gida ta ɗauki waya ta kira mijinsu ta faɗa mai. Ya yi ta salalami ya ce, yanzun nan na ji labarin accident ɗin. Bari na kira Manin don ni ina Jibiya amma yanzun nan zan kamo hanya. Ya kashe kiran ya kira Manu. Kawu Manu ya girgiza, ba ɓata lokaci ya tafi gidan ƙanin shi. Suka nufi mutuwar ɗauko gawa. Zaliha ba ɓata lokaci ta danna ma Siyama kira. Siyama na kicin wayar take ta ƙara. Yaranta duk sun tafi Islamiyya. Jamila ta ɗauko wayar ta kawo mata ta juya. Siyama ta ɗauka ta ƙara a kunne da salama a bakinta. Zaliha ta ce, Siyama, ni ce Hajiya Zaliha, ki taho gida. Khalil ya yi accident ya rasu, Hajiyarku kuma ba ta da lafiya. Duk ta kashe ta koma gidan Hajiya da sauri. Siyama zuciyarta ta rinƙa harbawa da sauri, hawaye suka rinƙa zuba a fuskarta masu zafin gaske. Ta yi cikin ɗaki tana kuka, Jamila da ke zaune ta yi tagumi. Ta ga Siyamar ta shigo tana kuka, ta tashi ta bi ta ciki. Siyama har ta zura hijab, Jamila tana ta kallon ta ce, Anti, lafiya kuwa kike? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.